أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله الأمين المصطفى خير خلق الناس كاتم الأنبياء والمرسلين. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon barnamaj na sira da kisar sahabbai. ‘Yan uwa masu albarka, a makon da ya gabata mun kawo muku kissar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Mus'ab bin Umair, Allah ya kara masa yarda. Insha Allah a wannan mako za mu kawo muku kissar ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, shi ma wannan sahabi yana daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ne wato wanda ya shahara a fannuka daban-daban na addini. Sahabi ne wanda ya shahara sosai a fannin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani, mai karantar da Alƙur'ani. A cikin waɗanda ya karantar da Alƙur'ani har da Umar ɗan Khattab kafin ya karɓi musulunci, da ƙanwarsa Fatimatu binta Khattab, da mijinta wato Sa'id bin Zaid. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka. ‘Yan uwa masu albarka, na san za ku so ku ji wannan wani sahabi ne. Da yawan ɗaliban ilimi wannan sahabi in suka ji sunansa za su sha mamaki. Shin wannan dama sahabi ne? Shin wannan yana daga cikin sahabban Annabi? Wasu ma za su ce, to wannan wani suna ne, ba mu taɓa jinsa ba. Wannan sahabi ba kowa ba ne ba, shine Khabbab. Khabbab, Allah ya ƙara masa yarda da albarka, sahabin Annabi ne. Sahabi ne mahaddacin Alƙur'ani kamar yadda na faɗa. Sahabi ne wanda ya shahara a fannin Alƙur'ani. Sahabi ne wanda yake jure duk wani damuwa da wata ɓacin rai wadda yake fuskanta a lokacin da ya karɓi addinin musulunci. Wannan bawan Allah mai albarka ya shahara a fannuka daban-daban. Kuma ma'anar wannan suna na Khabbab, wato ya samo asali daga wato kalmar wato khabba, tana iya nuni da ƙwarewa ko aikin hannu. Kuma a tarihi ana danganta shi da sana'ar ƙarfe, ƙira kenan. Mutum ne makeri ko kuma dai wata sana'a da shafi sana'ar hannu, shine wato khabba. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa yarda da aminci. Cikakken tarihin Khabbab da kuma ainihin sunansa. ‘Yan uwa masu albarka, kada mu manta, a wannan ƙissa muna da gaɓoɓi guda bakwai, wadda kowace gaba a cikin wannan ƙissa tana da ma'ana kuma tana buƙatar sauraro da kuma fahimta. A gaba ta farko shine kamar yadda na faɗa, asalin sunan wannan bawan Allah shine Khabbab ibni al-Arat ibni Jundala. Wato asalinsa ya kasance ɗan ƙabilar Banu Tamim. An kama shi tun yana ƙarami, aka kai shi garin Makka a matsayin bawa. Daga baya sai wata mata mai suna Ummu Ammar al-Khuzaiya ta mallake shi, ko in ce ta siye shi a matsayin bawa. Sannan a gaba ta biyu kuma, Khabbab musuluncinsa, ya yi karɓi musulunci. Khabbab yana daga cikin mutane shida na farko da suka karɓi musulunci. Ya musulunta tun farkon shekarun da Annabi sallam ya fara kira a ɓoye. Ya karɓi musulunci ba tare da tsoro ba, duk da tsananin haɗarin da yake tunkare da shi, saboda matsayinsa na bawa, ta za a ce bawa wanda bai da ma ikon kansa a ce ya karɓi musulunci? Haka ya yi haƙuri ya karɓi wannan addini da kuma kyakkyawan zato na wannan addini da ya yi masa. Khabbab ya sha azaba matuƙa, ya sha wahala, ya sha azaba fiye da yawancin sahabbai. Mushrikai sun kwantar da shi akan wuta, suka samu ƙarfe suka gasa shi da wuta, suka ringa ɗoɗana masa a bayansa har sai da fatarsa ta ƙone, ƙasusuwan jikinsa suka bayyana. Tsabagen wahala da ya sha sai da yanayin sai canza gaba ɗaya. Ummu Ammar tana ƙona kansa da ƙarfen wuta. In ta sa wuta ƙarfe a cikin wuta sai ta ringa ɗoɗana masa a kansa. Duk da haka bai bar musulunci ba. Ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, yana cewa, ya manzan Allah, ba za ka yi mana addu'a ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su labarin jarrabawar da mutanen da suka wato gabata suka sha, ya kuma yi musu bushara da nasara. Wato Annabi sallam ya ba su labarin azabobi da wahalhalun da mutanen baya suka sha tun kafin su. Don haka wannan ba komai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taushe su kuma ya musu bushara Da cewa lallai wannan abu akwai nasara a ƙarshe. Dama kowane abu, inna sabr ma'an nasr, wannan haka yake. Yan uwa masu albarka, mu kalli gaba ta huɗu a cikin waɗannan gaɓai, hijira da rayuwa a Madina. Khabbab ya yi hijira zuwa Madina, ya halarci manyan abubuwan musulunci, ya kasance daga cikin masu koyar da Alƙur'ani, daga cikin waɗanda suka koya wa Alƙur'ani. Akwai Umar bin Khattab kafin ya musulunta kamar yadda na faɗa, akwai Sa'id bin Zaid da Fatimatu bint Khattab, Allah ya ƙara musu yadda. A gaba ta biyar, matsayinsa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Khabbab, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar girmama shi, ya yi masa addu'o'i na alkhairi, ya kasance abun koyi wajen haƙuri da tawakkali da tsayin daka akan abu, domin irin wahalhalolin da ya sha lokacin shigarsa musulunci, Allah ya yi yawa da su, ya sha azaba matuƙa, ya sha wahala matuƙa. Lalle Khabbab ya ba musulunci gudunmawa, ya kuma taimakawa al'ummar musulmai da wannan lokaci wajen samun sani da kuma fahimtar Alƙur'ani mai girma. A wannan gaba ta shida, gaba ce wadda take gaba mai ratsa zuciya. Wannan wace gaba ce? Rayuwar da Khabbab ya yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Khabbab ya ga yalwar dukiya a wannan zamani na halifofi, amma yana jin tsoron hisabi, yana kuka, yana cewa abokanmu sun tafi ba tare da sun ɗanɗani duniya ba, mu kuma duniya ta buɗe mana gashi, babu wahalhalu da aka sha a baya, komai ya yalwata fiye da da, an samu wadata, an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali. Khabbab ya so wa 'yan uwa da suka yi gwagwarmayar addini da fafutukar addini, ya so musu wannan dama, amma Allah bai ba. A gaba ta bakwai, gaba ta ƙarshe, barin Khabbab duniya. Khabbab ya rasu a Kufa, wato a ƙasar Iraq. Shekarar wafatinsa hijira tana 37 a mafi yawan ruwayoyi. Shekaransa kuma aƙalla ba ƙasar ba sun kai kusan shekara 73 a duniya. Ali bin Abi Talib shine wanda ya yi masa jana'iza, shine sahabi na farko da aka binne shi a Kufa. ‘Yan uwa masu albarka, darussa daga rayuwar Khabbab su ne: darasi na farko, haƙuri yana kawo nasara da kuma tsayin daka akan addini. Duk wanda ya yi tsayin daka akan addini, ya kare addini, to lallai a ƙarshe zai kasance rabotacce a duniya ma har da lahira. Na biyu, duniya ba ita bace buri na gaskiya, wato duk wani buri da kake da shi a rayuwarka, to wannan buri ba burin duniya ba ne shine burin rayuwa ta gaskiya ba, ba shi ba ne ba. Darasi na ƙarshe shine jarrabawa alama ce ta imani, ba wai fushi ba. Ba wai kai fushi ba in Allah ya jarrabe ka da wani abu. A'a, lalle Allah yana jarraba bayansa masu imani, bayansa masu takawa, bayansa masu haƙuri, bayansa masu son gaskiya. Allah to zai jarrabe ka. In muka duba za mu ga babu wanda ya kai annaba da sahabbai su shiga jarrabawa. Dan haka kai waye da ba za a jarrabe ka ba? Wane ne kai? Yaushe ka zo duniya? Kafin a yi ka suwa aka yi ka ne? Tambayi tarihin rayuwa. Don haka jarrabawa ba ita ce take nuna cewa Allah subhanahu wataala baya son ka ba. A'a, ba ita ce take nuna cewa Allah subhanahu wataala baya son ka ba. Hasali ma ita ce take nuna cewa Allah yana ƙaunar ka. Jarrabawa da Allah ya maka, ai tana ka Allah ya jarrabe ka. Akwai wa'anda, ka duba Fir'auna, sai da yi shekara nawa ko atishawa bai ba saboda lafiya. To ga kai kuma kana yawan rashin lafiya da laulaye-laulaye, me yasa Allah yake jarraba ka da wannan rashin lafiya? Ga wani kuma yana fama da 'ya'yansa, wasu 'yan daba ne, wasu shaye-shaye suke. Ga wani yana fama da iyalansa, wasu kaza suke, wasu kaza suke. To kakka manta cewa wannan jarrabawa ce wadda Allah yana so ya gwada imaninka. Shin za ka yi haƙuri har Allah ya kawo ma ƙarshen wannan jarraba kuma da nasara a ƙarshe? Don kowace jarraba tana da nasara ko kwayaya. Da Khabbab lokacin da ake gasa shi, ake ƙona shi da wuta, da ya so zai iya cewa ya bar addinin Muhammadu, amma kuma bai bar addinin ba, ya ci gaba da kiran sunan Allah da Annabi. Don haka wannan ba wani abu ba ne ba. Lalle a ƙarshen jarrabawa akwai nasarori masu girma.
Yan uwa masu albarka, anan za mu tike, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.